Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda zaka ga wace shekara aka ƙirƙiri wayarka. Shi amfanin sanin shekarar da aka ƙirƙiri wayarka ba komai ba ne illa wasu wayoyin suna yin expire. To rashin duba wannan abin zai sa ka kai ta riƙe waya, kai ta riƙe waya a hannunka ba tare da ka sani ba. Kawai sai ka ji an ce ma ai waya ta expire ko injin ta ya buga ko wani abu. Ba wai lalacewa ta yi ba kuma ba komai ba, haka kawai sai ka ga ta ɗauke, an ce ma wayarka ta yi expire. To yanda da kaga wayarka ta kusan yin expire ko wani abu, zaka iya zuwa ka kai ta kasuwa ka canja wata. Amma ba wai ina nuna muku ba ne wai dan wai a cutar da wani, ina nuna muku ne dan a ƙara a san wani ilimi ake ciki. Jama'a, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda mutum zai ga wayarsa wace shekara aka yi ta saboda gudun expire. To abu na farko da za ka fara yi shine sai ka je cikin browser ka a cikin Google Chrome. Yanzu ga Google Chrome a nan, ga ta nan a nan, sai ka buɗe ta. Kana buɗe ta haka, gashi ta buɗe ko, sai ka zo gurin rubutun nan a nan gurin, gashi nan nan sama nan, sai ka rubuta SN. Kuna gani? Bari in rubuta, sai in danna akai, sai rubuta SN. Kuna gani? Deep, kuna gani? Deep.info, ana information info. Kun gani haka? Sai ka zo sai ka danna searching. Kana danna searching zai nuno maka haka. Yana nuno maka haka, ba za ka ga ba komai za ka yi ba, sai ka zo nan gurin, gashi nan nan gurin da aka ce mai IMEI ko serial number. Ma'ana IMEI din, kamar yadda na yi a wancan bidiyon na ce muku International Mobile Equipment Identity. To sai aka ce ka sa IMEI a nan gurin. Ya za mu yi mu sa IMEI ɗinmu? Sai ka danna akai, na danna akai, sai yiwo mu haka. Ya za a yi mu san IMEI ɗin wayan mu? To shine abin mataki na farko wanda zai kai ka ga ka san wace shekara aka yi wayar taka. To a bidiyon mu na baya na nuna yadda ake ganin IMEI, amma yanzu bari in ƙara nuna saboda mutane wasu wannan ne bidiyon su na farko, ba su sanya ake nema ba. Sai ka kwafo IMEI ɗinka, sai ka rubuta a nan gurin, sai ka danna star. Kun ga haka, kamar haka, sai ka danna *#06#, zai nuna ma IMEI ɗinka. Kun gani IMEI ɗin a ƙasa, ga su nan daga kan lamban nan gurin haka haka haka, sai ka ɗauki ta saman nan ko kuma ka ɗauki ta ƙasan tata, duka IMEI ne, amma gwara mutum ya ɗauki ta farkon. To idan ka kwafa, sai ka ɗauki biro da takarda, sai ka rubuta wannan lambobin, ka rubuta su a wani gurin. In za ka iya kwafa ma a wata wayar daban, sai ka kwafa. Sai ka koma kan browser inda muka buɗe wannan SNDeep ɗin nan misali, sai mu koma kan browser nan tamu. Kun ga SNDeep, sai ka zo sai ka rubuta IMEI ɗin nan a nan gurin. To ni na riga na rubuta IMEI ɗin. Sai ka rubuta misali, bari ku ga, 35, kuna gani ga wani IMEI 80 35, kuna gani, 0 8 4 8 8, kuna gani, 4 5 1 3. Kun ga haka? Sai ka zo sai ka danna a nan gurin da aka rubuta show info ɗin nan, sai ka danna a kai. Kana danna za ku ga me zai yi. Sai ka danna a kai. Kana dannawa, wannan sun ce irin security wannan ne, kowa zai, aka ce crosswalk, kowa idan ya zo yi za a tambaye shi wannan. Bari mu ciccike kowa yanda ake yi. Kun ga haka? Yawwa, kun ga haka? Sai ka je mai show info ɗin nan da na je. Kun ga me sai ya nuna min wannan wayar na sa IMEI ɗin wata waya ne daban, saboda na kwafe shi a wata wayar na wata ƙaramar wayata na gwada. Kun ga haka? Sai ya nuna min IMEI, sunan wayata Google Pixel XL. Kun gani, ga IMEI ɗin a nan gurin. Kun ga wannan shine IMEI ɗin. Sannan kuma kun ga wannan shine IMEI ɗin, gashi na ya nuna waya ta. Sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo ƙasa, kun ga me aka rubuta? Aka rubuta made in Korea aka yi ta, made for Google Open 64G. Gashi nan wayar ta Google ce, su suka yi ta. Sai nan gurin kuma again, abinda muka ce za mu nuna muku shekarar da aka yi ta. Kun gani, date of manufacturing. Sai ka duba ka gani, idan waya ka ganta shekarun sun ja can baya, to akwai Yiwuwar za ta iya yin expire, ta zo ta daina yin wasu abubuwa ko kuma ma ta ɗauke. Kun ga yin ga shekarar an yi ta 11, 11 ga 26 ga watan 11 2017, sai aka nuna mana shekarar ta ma gaba ɗaya, shekarar wayan nawa. Kun gani, sai aka nuna mana akanta ga shekarar wayar yadda take, shekarar wayar 2. To sanin shekara 2, kun ga waya ba za ta iya lalacewa ba. Amma idan ka ga waya ta ɗebi shekaru da yawa, to akwai yiwuwar za ta iya yin expire. Ba ma iyaka wannan ba, idan kai ƙasa za ga wasu information ɗin da ya kamata a ce duk ka sani. Ga ta nan har wayar ta kama misali idan ma ga ta nan, kun gani size, weight, kalar ta fara ce. Duk dai kalar abubuwan da yake cikin waya zaka ga gani, kowace waya da irin kalar yanda ake duba ta. Amma abin dubawa shine anan kawai shine dama muka ce mu duba wannan kenan, shekarar da aka yi ta, wannan shekarar, saboda gudun expire, ka san wayar an ta kusan yin expire ko ba ta yi ba. Misali wanda ma suke zuwa su siyi waya a kasuwa, wasu zaka ga ba su san wannan abun ba, sai kawai ka siyo waya, waya kuma ta yi shekaru da yawa ma ana aiki da ita, kuma kai idan ka siyo ba wani dadewa za ka yi ba sai ka ga ta expire. To da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa, sannan kar ku manta da sunan site ɗin, sunansa sndip.info. Na gode.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku. Guraren kuma da na kuskure ku gafarce mu. Sannan muna roƙon ku dan Allah, ko wani guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mana shi, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, saboda shi wannan subscription ɗin da muke cewa ku yi mana yana ƙara mana ƙarfin gwiwar yi muku sababbin bidiyo ne. Mun gode.